Za a ƙara kuɗin kiran waya, amfani da data da kuma saƙonnin karta kwana na SMS ga 'yan Najeriya, bayan da hukumar sadarwa ta ƙasar wato NCC ta fara nazari kan wani sabon tsarin canjin haɗin kira da kuma SMS a tsakanin kamfanonin sadarwa na ƙasar, bayan shafe shekaru 8 ba tare da an sake duba tsarin ba. Rahotanni sun bayyana cewa wannan canjin, wanda aka fi sani da Mobile Termination Rate wato MTR, shine kuɗin da wata hanyar sadarwa ke biyan 'yar uwarta idan har aka kira abokin hulɗa kuma ya shigo daga wata cibiyar sadarwar ta daban. Hukumar ta NCC ta ce wannan nazari na zuwa ne domin daidaita tsarin sauye-sauyen tattalin arziki na fasaha da suka faru tun a shekarun 2018, tare kuma da tabbatar da cewa tsarin canjin ya kasance mai adalci da kuma dacewa da halin da kasuwar sadarwa ke ciki a halin yanzu. Masana sun ce duk wani sauyi na iya shafar farashin ayyukan kiraye-kirayen waya da kuma amfani da data da aika saƙonni, yayin da wasu ke ganin hakan zai iya taimakawa wajen ƙarfafa zuba jari da kuma inganta ingancin ayyukan sadarwa a ƙasar. Sai dai masu amfani da hanyoyin sadarwar na ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar ƙarin nauyi a kuɗin kiran waya da sauran hidimomi irin na sadarwa. Sahura Usman, FVM Hausa International.